Rayuwa. Babi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda mama tana fitowa ta hange shi jinginan jikin mota. Kallonsa take cike da burgewa, ya sha shadda ruwan ƙasa ta yi mai bala'in kyau. Manyan kaya na yi masa kyau sosai kamar me. Ƙarasowa ta yi tana jefa mai murmushi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Shi ma murmushi ya sakar mata yana ware mata hannu alamar ta rungume shi. Waro ido ta yi tana waige-waige. Make ka faɗa ta yi tana mai alamar kar wani ya gansu. Dariya ya saki yana ƙara mata alamar ta taho gare shi. Ganin alamar da gaske yake fa yasa mama tafiya a hankali ta isa gare shi. Tana ƙara sawa ta kwanta a jikinsa. Masauki ya mata akan faffaɗan ƙirjin shi ya zagaye hannunsa a ƙugunta. Tare suka sauke ajiyar zuciya. Ɗagowa ta tana kallonsa. Bata san sanda ta ce, "Yaya Khalifa, ka yi kyau, manyan kaya na maka kyau sosai." Ja mata hanci yayi yana faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Da gaske?" Ɗaga mai kai ta yi, ya sakar mata murmushi yana raba ta da jikinsa ya ja hannun da suka shiga mota. Har suka ɗau hanyar sukul ɗin hannunsa na cikin nata. Suna isa daidai ƙofar sukul ɗin za ta sauka ya jawo ta jikinsa yana raɗa mata cewa, "Ki yi karatu sosai. Sannan ki rinƙa tunawa ke ba kamar sauran matan sukul ba ne. Ki riƙa tunawa kina da aure, ina da kishi sosai. Bare a kanki. Ina jin wani irin kishi a kanki. Ki kiyaye, kin ji albarka?" Murmushi ta ita ma cike da dimbin son mijin nata, wanda bata san sanda ya shige ta ba. Shi ma kuma haka. Lokaci ɗaya suka faɗa son juna. Ta ce, "Insha Allahu ɗan albarka na." Tana idasa faɗar haka ta ɓalle murfin motar ta fita da sauri. Tana ɗaga mai hannu, murmushi ya saki yana shafa kansa. Girgiza kai yan yana jin wani irin nishaɗi idan yana tare da ita. Shi fa gaskiya da za a bashi matarsa da sun tafi tare, don gobe ne yake shirin komawa wajen aikinsa. Yana buƙatar matarsa a kusa da shi. Amma ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Maminsa ce babban matsala. Washe garin ranar da zai tafi da daddare mama ta sha kuka. Duk ya jagwalgwala ta da soyayyarsa mai tsayawa a zuciya. Dan sashinsa ya sa ta kawo mai shayi yake sanar da ita, ita kanta bata san sanda ta saki kukan rabuwa da shi ba. A daren ya nuna mata so da ƙauna kamar ya haɗiye ta. Shi yasa da ƙyar suka rabu. Idanunsa ya yi jawur shi ma. Duk muskilancin yaya Khalifa ita kam yanzu baya mata shi. Kusan za ta iya cewa daga ita sai daɗi suke ganin haƙoransa, sai ko mami. Da safe ko da zai wuce mama bata yarda ta fito ba, bare a gane wani abu. Shi ko yaya Khalifa ya so ya ganta a idonsa kamin ya tafi. Gashi ba waya ne da ita ba. Sai su Kaira da mami suka fito suka raka shi har ya tafi. Kwanan shi biyu da tafiya sosai mama ke kiyaye duk wani abu da su Iftisan za su kyare ta. Da wuri take gyara musu ɗaki sannan direba ya kai ta sukul. Satin yaya Khalifa 3 da tafiya ya dawo garin Kano. Ba wanda ya san zai shigo garin. Ya je sukul ɗin su mama, sai dai kawai ta gan shi. Aiko a gaban kowa ta ruga da gudu cike da tsananin farin ciki ta rungume sa da ƙarfi, ta sauke ajiyar zuciya. Shi ma rungume ta yayi yana jin wata sabuwar ƙaunarta ta rufe shi. A yadda ya ji bugawar zuciyarta kaɗai zai ba su amsar ta yi kewarsa sosai. Da yadda take sauke ajiyar zuciya kaɗai ya isa ya tabbatar mai. Da yadda take sauke ajiyar zuciya kaɗai ya isa ya tabbatar ma tana matuƙar ƙaunar mijinta. Kai tsaye hotel ya kama musu. Mama ta kalle ta cike da tsoro ta ce, "Yayi Khalifa, kar fa a gana daɗe, me zan faɗa a gida?" "Babu wanda zai miki faɗa insha Allahu. Ni ma ke kaɗai na zo gani, daga nan zan juya na koma Abuja." Zaro ido mama tai tana cewa, "Kamar ya ba za ka je gida ba ne wajen su mami?" "Ye, ke kaɗai kawai na zo gani." Ya idasa maganar yana jawo ta ta faɗa jikinsa. Wani irin sihirtaccen kallo yake jefa mata. Ita kam da sauri ta yi ƙasa da kanta tana kwantawa a kan ƙirjinsa. Magana ya fara yi cike da wata shi'umar murya mai kamar yana mata raɗa. "I really need my wife by my side and I feel like I am going." Tashi da sauri ta yi tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Hannunta ta sa ta shafa sajen fuskarsa don ta kawar da maganar da ya yi mata ta ce, "This sergeant is beautiful, I love him." Murmushi ya yana cewa, "Mai wayo. Ai naki ne, ki taɓa yadda kike so." Murmushi ta tana ƙara faɗawa jikinsa. Ɗago ta ya suka faɗa kan gado ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Ganin abin zai yi nisa don ta lura shi ma ya manta a inda suke. Yasa da sauri mama ta ƙwace jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Khalifa da ya yi nisa ya buɗe idanunsa yana kallon ta. Da sauri mama ta runtse idanunta. Ganin yadda idonsa ya yi ja, tsabar jarabar da ke taso masa.
Ga wani ciwon mara da ke taso masa, sai zufa yake yanko masa. Duk sanyin esin da ke ɗakin. Shi ma kansa ya so a kawo ta gidansa, abin sai ya fi mai daɗi. Kallonta yana haɗe wani abu a makoshinsa ya ce, "Please come and find face. I have nothing to say to you, but please find face for your husband." Tausayi ya bata, ba shiri ta matsa kusa da shi. Da ƙyar ta cire kunya, amma wani abin sai ta rintsa idanunta saboda bata saba ba kwata-kwata da irin wannan abin. Sai da ta tabbatar ta sa mai nutsuwa sosai, sai albarka yake sa mata. Da kansa ya mai da ita har ƙofar gida, ya bata waya iPhone 7, ya ce ta riƙe su rinƙa waya. Daga cikin motar ya leƙo, yadda ya ga idanunta ya ciko da hawaye ya sa ya janyo ta cikin mota. Ya ce, "Oh my baby, don't cry, don't cry, and here's the phone. We will say hello, and if you want to see me, tell me and see me. And bana son ganin ki haka." A shagwaɓe ta ce, "I want to cry because you don't want me, but I will miss you so much." "Wow, da gaske zaki yi missing ɗina?" Cewar Yaya Khalifa yana jan hancinta. Yana kallon yadda take mai shagwaba, yana matuƙar son mace mai shagwaba. Da ƙyar suka rabu, sannan ya juya ya koma. Ji take kamar kar ya tafi, shi ma a wajensa haka ne, daurewa kawai yake yi. Wayarta ta sa a school bag ɗin, sannan ta yi sallama a falon gidan. Birki ta ja ganin Momi ta jefa mata wata irin harara. "Ke, daga gidan uban wa kike? Tun ɗazu aka tashi daga school, direba ya je ɗauko ki, aka ce kin taho." Ibtisan da ke saukowa daga sama ta ce, "Kuka sani ko ta yi saurayi shi ya je ya ɗauko ta? To bari ki ji, mu gidan nan ba 'yan iska ba ne. Yara na ba sa yawon banza. Don haka sai ki kiyaye, don ba za a kwaso mana abin kunya a gida ba." Mami ta idasa maganar tana komawa ta zauna, tana jefa wa Mama harara. Ibtisan da ke danna kwamfuta ta ɗago tana ma Mama kallon tsaftace. "To tsayuwar uban me kike kuma, marar kunya? Kenan har kin san bin saurayi ko? Bar wajen nan ko yanzu yanzu nan na sharara miki tafi wallahi." Mama da idon ta ya ciko da ruwan hawaye. Bata bari sun zubo ba ta yi ɗakinta, tana jin sanda Ibtisan take cewa, "Ni wallahi mami na tsani yarinyar can. Wai me yasa ma Daddy zai wani ɗauko mana ita ne?" Oho mai, shi ma ƙila wani mugun abin suka yi mai. Sun ga ai shi kaɗai ne ke da abin hannu, shi yasa kullum suke liƙe mai. Ni ma nan ba son yarinyar can nake ba, dan dai ba yadda zan yi ne. Ranar Asabar da su Mama suka je Islamiyya, su Ibtisan sun yi matuƙar mamakin wai Mama ce aka ɗauka malama. Aiko haka suka dawo gida suna sanar da Mami cike da baƙin ciki a ransu. Suna mata kallon marar ilimi, ashe su ne ma take ma kallon sakarkaru. Duk da sun fahimci hakan, ba su daina musguna mata ba. Har sai idan Daddy yana gidan ko Yaya Khalifa ya zo gari suke ɗaga mata ƙafa. Rayuwa na ta gudu, cikin ƙanƙanin lokaci Mama ta gama secondary school ɗinta. Inda Daddy ya samar mata wata makaranta, School of Hygiene, shekara 2 za ta yi ta gama. Daidai da su Ibtisan su ma sun kammala nasu karatun. Yana so gaba ɗaya a haɗa a yi hidimar bikin a tare, kuma a lokacin ne zai sanar da Mami. Duk wata wahalar rayuwa da tsangwama Mama ta gansu a shekara 2n da ta yi a gidan Mami. Amma da ta jure ta kau da kai, sai gashi komai ya kusa shigewa ya wuce. Cikin nasarar rayuwa ta gama school ɗinta, inda tana gamawa ta samu aikin asibiti. Sai dai Khalifa ya nuna baya ra'ayi, kuma ya nuna mata ba a Kano za su zauna ba, zai samar mata wani aikin a can. Gaba ɗaya an fara shirye-shiryen bikin su Ibtisan. Kwana 2 ta samu sauƙin baƙar maganar da suke yaɓa mata, domin kullum ba sa gidan, suna gyaran jiki. Gobe suna kasuwa, a siyo wannan a siyo wancan. Gida ya fara ɗaukar harami. Mama ita ce suke sa duk wani aiki. Yaya Khalifa yana jin ciwon abin, amma babu yadda zai yi ne, saboda yana sa baki Mami ke gwale shi. Ya zuba ido kawai, domin Daddy yau ne yake shirin sanar da Mami. Ita kanta Mama a firgice take. Tun safiyar ranar bata fito daga ɗakinta ba, saboda tana jin sanda Daddy yake cewa yana son ganin Mami a sashinsa. Cike da farin ciki ta shiga sashin Daddyn, ta ɗauka wani abu ne za su tattauna wanda ya danganci bikin su Kairat. Zama ta yi kusa da shi tana cewa, "Daddyn yara, ina cikin mutane ka aika a kira ni. Ko wani abu ne ya taso kuma?" "A'a, ba wani abu ba ne, dama akwai abin da baki sani ba, kuma ya kamata ki sani, wanda zan sanar da ke yanzu. Za a kawo lefe akwati 13, za a kai shi can garinmu domin dangi su gani." Dakatar da shi ta yi da sauri tana cewa, "Lefe kuma? Kuma a kai shi garinku? To akan me?" "Shine nake son ki tsaya ki saurare ni." "To ina jin ka ai." Sosai Daddy shi ma ya canza fuska, babu wasa ya fara sanar da ita duk abin da ya faru dangane da auren da Khalifa ya yi da kuma wacce ya aura.
Tun da ya fara maganar har ya kai aya, mami ke kallonsa baki sake. Ko motsi ta kasa yi balantana ta ce wani abu. Kawai gani yayi ta tashi ta fice daga fat ɗin ta nufo fat ɗinta. Da mugun sauri ya bi bayanta. Mami ta shiga falon ta yi hanyar ɗakin mama. Da ƙarfi ta banka ƙofar ɗakin ta shigo. Sukarar da dawowarsu kenan daga wankin kai suka ga mami ta yi ɗakin mama kamar bata cikin hayyacinta. Yasa suka rufa mata baya suma. Sai dai mami tana shigowa ɗakin ta iske mama tana zaune kamar ta san za ta zo ɗakin. Babu shiri mama ta miƙe tana kallon mami a tsorace. Mami bata ɓata lokaci ba, ta matsa kusa da mama ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Tas! Ta nuna ta da yatsa, bakinta na kyarma tana cewa, wato abin da nake zargi a kanki ya tabbata kenan. Akwai manufar zamanki a cikin gidana kenan. Kin san komai kenan ko? Girgiza kai mama take yi tana ja baya, amma duk da haka sai da mami ta ƙara kai mata wani bahagon mari wanda har ya sa mama zubewa ƙasa. Wata tsawa ta kuma buga mata tana cewa, har da haɗin bakinki kika aure min ɗa, ki dube ki da kyau, ɗana ba sa'an auren ku ba ne. To na rantse da Allah sai ya sake ki yau yau ɗin nan. Idan kika sake kika ƙara furta kalmar Khalifa ya saki mama, to tabbas ke ma ki rubuta ki ajiye. Sai kin bar gidana. Ja da bayan su Iftisan suka yi ba shiri jin muryar daɗi a bayansu. Cike da ɗimbin mamaki suke kallon abu. Yanzu wannan yarinyar ce matar Yaya Khalifa? Duk cin mutuncin da suka yi mata da auren Yaya Khalifa a kanta kenan, amma bata nuna komai ba, bare ta nuna ɗagawa. Jikinsu ne ya sanyi lokaci guda daga Ibtisan ɗin har Kairat. Suka ji mama ta ba su tausayi. Da su ne a matsayinta da yanzu wata maganar ake ba wannan ba. Kamar ya, ban gane ba Alhaji, akan wannan abar kake cewa wai yau na bar maka gidanka a kanta? Cewar mami tana nuna mama cike da ɓacin rai a fuskarta. Ji take kamar ta shaƙe mama, saboda tsabar yadda take jin tsanarta a ranta. Ƙwarai kuwa, kuma idan kina ganin wasa ki sa Khalifan ya sake ta ki ga matakin da zan ɗauka. Kuma a ranar da za a kai su Ibtisan gidajen mazajensu, a ranar Khalifa zai ɗauki matarsa su wuce Abuja. Dan a can na basa gida, kamar yadda na yi ma 'ya'yana hidimar biki, ita ma haka zan yi mata. Don haka tun wuri idan za ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi ma ki yi. Domin muddin ina raye, ke ko da na mutu ma ban amince wa Khalifa ya saki mama ba. Idan kika yi haka ban yafe masa ba. Wani irin juya ido mami ta yi tana kallon sa, lallai ta ƙara yarda dangin mijinta sun wanke sun bashi ya sha. Yo idan ba haka ba uban wa yake wa irin wannan gatan idan ba su ba? Fuwo mami ta wuce kamar za ta tashi sama. Sukarar jiki a sanyaye suka fice daga ɗakin. Sai daɗi da yake ba wa mama haƙuri, yana cewa komai ya kusa zuwa ƙarshe. Mama da ke kuka ta ɗago tana cewa, amma daɗi sai yaushe ne mami za ta so ni? Shafa kanta ya sa mata albarka yana cewa, za ta so ki insha Allahu very soon. Yana faɗar haka ya bar ɗakin zuciyar shi babu daɗi. Mami zarya kawai take a ɗakin, ta kasa zaune bare tsaye. Su Ibtisan ne suka shigo suna cewa, mami dan Allah ki kwantar da hankalinki, komai zai yi daidai. Kallon su ta yi cikin faɗa ta fara cewa, wai ni daɗin ku yau yake cewa na bar masa gida idan na ƙara magana akan na taɓa danginsa? Am ɗaga musu hannu tai tana cewa, ku tashi ku bani waje, na ga alamar kuma ta gama da ku. Maganar banza za ku gaya min, ta ma ƙara ɓata min rai. Tashi kawai suka yi suka bata wuri. Khalifa kuwa ta fuskar mami kawai ya gane akwai matsala. Dadi ya sanar da ita kenan. Dan ko gaida ita yayi ba ta amsawa sai ma ta ɗauke kai. Duk da haka bai fasa ba ta haƙuri ba da gaishe ta ba, amma duk sanda zai mata magana sai ta yarfa shi ko kuma ta danna mai ashar duk akan mama. Haka dai aka fara biki ba wani sakin fuska ga mami, ko da aka zo kai lefen mama, ‘yan uwan daɗi suka gani, tunda ba a yi mata lefe ba tun time ɗin ba. Mami ta hana kowa cikin danginta zuwa, sai ɗaiɗaiku ne suka je kai lefen, inda mama ta ga canji wajen su Ibtisan, duk wani gyara sai su rinka janyo ta jikinsu ana yi da ita. Duk da haka dai ba ta wani sakewa da su. To fa tun da aka kai lefen gidan su mama nan fa kallo ya koma sama. Babu wanda bai girgiza da ganin irin uban kayan da aka narka wa mama ba. A san da aka kawo lefen, Hajara lokacin 'yan hankalin na kai, ta girgiza ainin bakin ciki ya kusa nakasa zuciyarta. Dandanan ta fara sakin maganganu barkatai.
Mallaka. Idan aka ce mallaka, ana nufin samun kwanciyar hankali, soyayya, nutsuwa, jin daɗi a cikin zamantakewar aure. Hajiya Mira ta zo muku da sirrikan mallakoki daban-daban.
Muna da sirrin mallaka mai suna Shu'umar Humra, sannan akwai hatsabibiyar mallaka, akwai mallaka mai taken raƙumi da akala, sannan a gefe guda muna da wannan mallakar da ta yi suna kuka kuma yaba da ita, kuka ba ta lambar girma, ita ce mallaka mai sirinji. Sannan muna da mallaka ta gaɓa 13, sannan akwai wannan sabuwar mallakar nan da muke wa take da kwallin ƙasa. Kwalli ne amma matsi ake yi da shi, domin shi sirrinsa na ƙasa ne, a gado za ki tantance shi. Sannan muna da wannan mallakar da muke wa take da ɗan sababi. A ɓangaren wanda suke kawo mana complain cewa suna da mazaje masu hannun jarirai, mun zo muku da sirrin mallaka mai suna ATM. Shi wannan in dai ɓangaren karɓan kuɗi ne ko ta ɓangaren kasuwanci kike buƙatar ki karɓi kuɗinki kina bi bashi wato, ko kuma a'a idan kika kasa kasuwa ba a siya, za ki iya amfani da ATM. Sannan muna da wannan ruwan mai tsarki da muke wa take da hatsabibin ruwa. Shi kuma hatsabibin ruwa yana amfani ta ɓangaren karya sihiri, rashin zaman lafiya ke da mai gidanki. Wato kishiya ta sa miki hannu ta hana ki zaman lafiya da mai gidanki, ki yi amfani da hatsabibin ruwa. Sannan muna da baƙar mallaka, ita wannan ta hana zina ce, ga wanda suke da mazajen da suke fita su nemi matan waje ko kuma 'yan mata suka hana su zaman lafiya da mai gidansu, za su iya amfani da baƙar mallaka. Ita wannan ta hana zina ce. Akwai sirrikan mallakoki daban-daban, in dai ta ɓangaren gyaran zamantakewar aure ne, ki mallaki mijinki a tafin hannunki. Sannan ga masu kishiyoyi masu biye-biye, kuma muna da sirrin mallakoki da za ki ƙwato 'yancinki. Muna da magungunan ni'ima, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba, maganin rage tumbi. Muna da magungunan ni'ima iri daban-daban. Muna da maganin ƙara sha'awa. Kai, sirrika ne iri daban-daban a Mirabi Herbs. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24.